Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka, muna nan ga alƙawalinmu na bayani mai faɗi akan Tatsine. Insha Allahu za mu ci gaba akan aƙidun 'yan Tatsine ya saba da ijma'in malamai na duniya sama da 100, sama da wuri 100 inda musulmin duniya suka yi kai ɗaya akan ayyukan musulunci ko aƙidun musulunci inda su 'yan Tatsine suka sha daji. Musulmi daban, su daban. Ƙa'idar ilimi musulunci yana da dokoki da iyakoki. Duk abin da musulmi suka yi kai ɗai bisansa, suka yi ijima'i, suka yi ittifaƙi, bai halitta wani mutum shi ya zo ya saba. Idan ya yi haka ba za a karɓi uzurin shi ba, ba za a ce ya kawo dalili ba, sai dai a ce ya tuba ya dawo. To ‘yan Tatsine, kamar yadda muka ce, an gina Tatsine ne bisan jahilci. To Tatsine ita ba ta san ma da akwai ijima'in na malaman duniya ba, dibin suke yi komi na musulunci ana iya yin saɓani a cikin shi, kuma wato kana da daman ka rusa komi na musulunci, ka zaɓi abin da ka ga dama, ka bar abin da ka ga dama. Da haka wannan bayanin da muke ta yi muna so musulmi su gane. Wato mun ɗauko tushe cewa Tatsine ƙarya ce, ƙarya ce suka yi ma Alƙur'ani mai girma. Tun daga Fatiha har Suratun Nasi babu aya guda ɗaya tak da ta haramta aiki da hadisai ko aiki da hadisai, wato ko aiki da maganganun malamai, sai ma ayoyin da suka cilatta aiki da hadisan da maganganun manyan malaman. Mun karanto su a baya, duk wanda ke so sai ya koma ga karatunmu na baya ya bi shi dalla-dalla. Kuma mun yi bayanin da ɗan Tatsine bai iya ƙaryatawa, bai iya jayayya, bai iya muƙabala. Da haka har yau bayanin namu bisan shi ne. Wato shi yasa muke karanto ijma'in malamai babin aƙida. Mi muke nihi a nan? Wato ba za mu tahi ba ga wanda ya san Tatsine haƙiƙanin sani, abin da ya ɓadda su ya wato yasa suka saki addini. Ita Tatsinin da kanta ce babu hujja, ita ke ƙarya. Da haka ba za a yi ta ba musulunci ya yiwu. Ba a iya bin Alƙur'ani ba da fasaran ma'aiki ba, ba a iya yin musulunci ba da maganganun a'imma ba. To sai su suka ce yana yiwuwa, kuma suka ƙaryata abin da Allah bai ƙaryata ba, suka haramta abin da Allah bai haramta ba. To sun tafi su yi aiki da Alƙur'anin da ra'ayinsu ya gagare su. To amma marmakin su dawo su bincika wai koko aƙidan nan ce ta ko can mai Tatsine jahili ne, babu inda aka haramta aiki da hadisai, shine ya haramta mana, shine asalin matsala. Sai ba su dawo ba, sai dai kullum wai suna ta lalabe, suna ta neman wai su lalabo gaskiya. Amma su da kansu sun yadda ba bisa gaskiya suke ba, wai lalabinta ne suke yi. To da haka ba za mu ɓata lokacinmu ba bisan kutsawar da suka yi ta yi, suka yi ta yi. A'a, sai dai mu tsaya wajen tabbatar musu da cewa ita Tatsinin ce ƙarya. Amma idan ka biye masu aka yi ta tahiya bisan a bincika bisan kaza da suka ce, a bincika bisan kaza da suka ce, su ma abin da ya tura su kenan har suka kai suka rabu da musuluncin. Da haka ba mu shakku da cewa ƙarya ne Tatsine, babu aya, babu aya, babu aya da ta haramta aiki da hadisai. Bale ma har matai mai tabin su bisan wasu abubuwa da suka yi saɓani. A tukuna muna bayani ne akan ita Tatsinin ce ke ƙarya.
Daga baya bayan mun gama wannan babin, za mu ɗauko aƙidun 'yan tatsine guda 70 ko he da 70, mu bi su dalla-dalla, wato mu gane cewa lalle bisan ɓata suke, bisan jahilci suke da yarda Allah. Amma yanzu tukuna, wato muna cikin abin nan, turmuji ita tatsine ne da kanta kahin a kai ga aƙidunsu. Wato malamai suka ce, muna cikin littafin Tashniful Isma bi ba'd masailil ijma', wato wa ajma'u ala anna man i'taqada anna ahadan ghayra, na'am, wa ajma'u ala anna man i'taqada anna ahadan ghayra Allah ta'ala lahu tasarrufatin fil kauni min inzal al-matari wa ijra'i sahab wa taysir al-kawakib wa nahwu dhalika faqad ashraka shirkan akbar mukhrijin min al-millah. Duk wanda ya yarda a cikin zuciya ta yi cewa wato wani wanda ba Allah ba yana da ikon ya jujjuya al'amurra na duniya ko na halittu, misali na sabkar da ruwan sama ko tahiyar da abin nan gizagizai ko kuma gudanar da tauraru, to ijma'i ne ya yi shirka, ya zama kafiri, kafirci mai hidda shi daga musulunci. Abu na gaba, wa ajma'u ala wujubi tauba min kulli dhanbin. Ijma'i na wato 70, ijma'i na 72, idan ka hada da 25 can, kenan muna akan ijma'i na 103. Ala wujubi tauba min kulli zambin. Malaman duniya sun yi ijma'i akan wajabcin tuba daga dukkanin zunubai baki ɗaya. Da haka dole ne, wajibi ne duk mai zunubi ya tuba, wannan ijma'i ne. Abu na gaba, wa ajma'u ala anna kulla ahadin yu'khadhu min qawlihi wa yutraku illa qawla shari'. Sun ittifaki cewa kowanne mutum a duniya ana iya karɓan magana ta ko a aje ta in yayi kuskure, sai magana annabi ce kaɗai abba a ajewa. Shi kuma ɗan tatsi ne na da fahimta a maganar mata annabi haramun ne a yi aiki da ita. Su kuma malaman duniya sun yi ijima'i akan cewa kowa ana iya aje magana ta yi, ma'ana yanzu ga magana annabi ta saba da ta Malam Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne, to za a aje maganar Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne a bi ta annabi. Marwa Mai Tatsi ne ya ce ba za mu yi aiki da maganar annabi ba, shi kuma Alkur'ani ya ce za a yi aiki da maganar annabi. Malaman duniya sun yi ijima'i za a yi aiki da maganar annabi. To da haka nan za a aje maganar Marwa Mai Tatsi ne ne a bi ta annabi. Abu na gaba, wa ajma'u ala anna ithbat ma athbatahu Allah ta'ala li nafsihi fi kitabihi min al-asma'i wa sifat, aw athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam fi sahihi sunnatihi, min ghairi tahrifin wala ta'tilin wa min ghairi takyifin wala tamthilin, لأن الله تعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Malaman duniya sun yi ijima'i akan tabbatar da duk abin da Allah ya tabbatar ma kansa a cikin littafin shi na sunayen shi ko na sifofi. Idan Allah ya ce shi basirun ne shi, mu tabbatar mai shi basirun ne, mai gani. Idan Allah ya ce sami'un ne shi, shi mai ji ne, mu tabbatar mashi mai ji ne shi. Hakanan idan Allah ya ce yana da huska, to mu tabbatar da yana da huska, amma jin shi ba irin na mutane ba, wato huskar shi ba irin ta mutane ba. Ko kuma Annabi Muhammad ya tabbatar mai da wata siffa ko suna a cikin ingantacciyar sunnar shi, To wajibi ne mu tabbatar, ana magana duk abin da ma'aiki ya tabbatar dole a tabbatar, ijma'i ne na malaman duniya. Shi kuma ɗan Tatsine na nihin ba a da ma ikon yin aiki da magana annabi. Wato kuma a tabbatar ma Allah sunayen shi da sifofin shi min gairi taharifin, ba tare da wato an sauya ba, an harrafa, an fitar mashi da sifa ba a ce babu ta, wala ta'tilin, ba tare da wato an attala ba, ma'ana a ce sifar ba ta aiki, an karkatar da ita, wato abin da Alƙur'ani ya tabbatar a ƙi tabbatarwa. Kuma min gairi takyifin, ba tare da an ce kuma sifar ta Allah ba ko wato ga yanda take ainihin kamar kaza take. Wala tamthilin, ba tare da an misalta sifar Allah ba wato da sifar wani abin halitta. To domin Allah laisa kamithlihi shay, amma kuwa huwa sami'ul basir. Allah ba abin da ya kama da shi kuma, amma shi mai ji ne mai gani. Kaga shi da kanshi ya ce ba abin da ya kama da shi, amma nan take ce kuma shi mai ji ne mai gani. To dan muna ji, Allah yana ji, bai sa a ce Allah ba ya ji. Sai dai wato jin Allah ba irin jin mu ba ne. Allah yana gani, mu ma mutane muna gani, halittu suna gani, amma ganin Allah irin ganin mu ne ko kusa? Wa ajma'u ala qabul khabar al-wahid fil i'tiqadi idza sahha sanadu. Malaman duniya sun ijma'i cewa ana karɓan wato ruwaya khabari, wato khabar al-wahid. Malaman ilimin wato mustalahul hadis wato sun san wannan. Idan aka ce ahad wanda ba mutawatiri ba, to sun yi ijma'i ana aiki da hadisi ahad. Kai kuma ɗan Tatsine kana nihin koma mutawatiri ba za a yi aiki da shi ba. To za a aiki da khabar ahad fil i'tiqad, a cikin aqida, idan ya inganta. Yan bid'a ne ke cewa ba za a aiki da shi ba cikin aqida sai mutawatiri. Amma malaman duniya sun yi ijma'i akan ana aiki da shi a cikin aqida in dai sanadin shi ya inganta. Wa ajma'u ala annahu la yata'aradu nassun sahihin ma aqal sarih. Sun yi ijma'i akan cewa babu cin karo da juna tsakanin lahiyayyen hankali da kuma wato nassi ingantacce. Su kuma 'yan Tatsine na ganin kamar akwai cin karo tsakanin Alƙur'ani da hadisai. Su kuma malaman duniya sun ce in dai wato nassi ingantacce ne, har abada ba zai saba ma lahiyayyen hankali ba. Kenan 'yan Tatsine su ne ba su da lahiyayyen hankali, shi yasa ba su gano cewa ba babu cin karo da juna tsakanin nassi ingantacce da hankali lahiyayye. Yanwa masu albarka, abu na gaba, wa ajma'u ala wujubil akhdh bil adillatil kitabi was sunna. Malaman duniya sun yi ijma'i akan wajibi ne a yi riko da dalilai na Alƙur'ani, a yi riko da dalilai na sunna. Shi kuma ɗan Tatsine na da ra'ayin cewa ba a aiki ma da dalilai na sunna. Wa i'timaduha batinan wa zahira, wato fil i'tiqadat wal aqwal wal a'mal ala fahmi salaf as-salih. Malamai sun wato ittifaki cewa kuma za a yi aiki da dalilan na Alƙur'ani da sunna, kuma za a aiki da su bayyane da ɓoye. Sannan za a aiki da Alƙur'ani da sunna cikin aƙidu da cikin maganganu da cikin ayyuka. Duka za a yi wannan akan fahimtar musulmin farko, akan fahimtar salafus salih. Ba kowa ya ta yabi Alƙur'ani ba da sunna akan fahimta ta yi ba, a'a, sai an koma su musulmin farko waɗanda aka saukar da Alƙur'anin gabansu, annabin rahama, su suka samo mana maganganun nashi, Su yaya suka yi aiki da ayoyin na Alƙur'ani, ya suka yi aiki da hadisan? To haka za mu yi. Shi ko ɗan Tatsine na da ra'ayin a'a, wato su hadisai a zubda su, shi kuma Alƙur'ani a ba kowa ya fasarta da ra'ayin shi, ba sai ya koma ga musulmin farko ba ya yi aiki da yadda suka fasarta. To nan ne tun nan ɓata ya zo. Shi ya sanya ga sunan da suke so su fasarta da kansu, Alƙur'anin ya gagare su aikatawa. Na ji wani odiyo na malami wanga na Zandar, yana cewa tafsirai ma ya lura ruwayoyi ne, daga wane zuwa wane, daga wane zuwa wane. Yau ai kasancewa tafsirai ruwayoyi shine dan a fasarta Alƙur'ani da yanda musulmin farko suka fasarta, kai ɗan Tatsine ba ka sani ba. Kuma da an ce a fasarta Alƙur'ani ba dole sai an koma ga yanda musulmin farko suka fasarta ba, to kowa zai fasarta ne da ra'ayin shi, sai al'umma kanta ya rabu, a samu jayayya mai tsanani, sai addini ya wargaje, kai ɗan Tatsine. Shi ya sanya ba a yarda ba ka zo da sabuwar fasara wadda musulman farko ba su santa ba. Wa ajma'u ala, wato abin nan ne ya, ala annal adilla ash-shar'iyya haqqun kulluha wa sidqun kulluha wa adlun kulluha fil mantuqiha wa mafhumiha wa lawazimiha. Malamai na duniya sun ittifaki akan cewa dalilai na shari'a na Alƙur'ani da sunna duka gaskiya ne, gaba ɗayansu gaskiya ne su, gaba ɗayansu adalci ne su a cikin wato abin da furucinsu ke bayyanawa. Idan ka karanta furucin yana gaskiya ne, adalci yake bayyanawa. Wa mafuhumiha, da abin da duk za a fahimtowa daga Alƙur'ani ko hadisai, shi ma gaskiya ne. Wa lawazimaha, da abin da duka dalilan ke lizimtawa, shi ma duka gaskiya ne. Wa ajma'u ala anna babal asma'i was sifat tawqifi ala nas. Malaman duniya sun ittifaki cewa babin sunayen Allah da sifofin Allah babi ne tauƙifi, babi ne da aka tsaida, ba ka da izinin ƙirƙiro ma Allah suna ko sifa, dole sai dai an tsaida shi ga ayoyi ko hadisai kaɗai. Ba wani malami na duniya da zai ƙirƙiro ma Allah suna ko ya ƙirƙiro ma Allah wata sifa. Wannan ijma'in malamai ne, dole sai dai a samu daga Alƙur'ani ko sunna. Wa ajma'u ala anna sifat tu'lam min jihatin ma'aniha wa tujhalu min jihati kaifiyatiha. Malaman duniya sun ittifaki cewa sifofin Allah ana sanin su ta hanyar ma'ana. In ka karanta aya ko hadisi, ma'anan abin da ta faɗi ka san su, ka san haka yake kuma ka yarda. Amma ana jahilta su ta hanyar wato yaya sifar take. Allah ya ce yana da wato abin nan ilimi, ilimi sifar shi ne, magana sifar shi ne, ji sifar shi ne, amma ba za mu ce ba to yaya jin nashi yake, muna son sai mun gano yadda jin Allah yake. A'a, ta hanyar ma'ana, ya ce shi sami'un ne, mun yarda shi sami'un ne. To amma mun jahilci yadda jin yake, haƙiƙanin yadda yake. Mu ce mun san yadda jin yake dalla-dalla, a'a, wato wannan mun jahilci mu san dalla-dalla wato na sifofin Allah. Amma ma'anan abin da ya ce ya sifanta da shi mun yarda. Wa jama'u ala anna asma Allah ta'ala mutaradifa min haythu dhat wa mutabayina min haythu sifat. Malamai suka ce musulmin duniya, malaman duniya sun ijma'i cewa lallai sunayen Allah wato matsayinsu dabra da dabra yake, Ta hanyar zati. Ba za ka cewa ba a'a, wannan sifar tahi waccan ko waccan tahi waccan. A duka sifofin Allah wato suna da alaƙa da zatin Allah, kuma amma sun sha bamban wato ta hanyar wato abin nan, ta hanyar sifofi. Dole ka ce ji daban, gani daban, ilimi daban. Amma ta hanyar ka ce to cikinsu wani yahi, a'a, wannan ba ka da iko. Wa ajma'u ala anna baba sifati awsa'u min babil asma. Malamai sun yi ijma'i cewa babin sifofi yahi yalwa he da babin sunaye. Wa ajma'u ala anna kulla ismin min asma'illahi fa innahu yatadammanu sifata kamal. Malamai sun ijma'i cewa dukkanin wani suna daga cikin sunayen Allah to ya wato yatadamman, ya haɗo, ya tattaro wata sifa ce ta kamala daga sifofin Allah. Duk sunan Allah kuma shina ƙunshe da wata sifa ta kamala daga cikin sifofin Allah. Na'am. Wa ajma'u ala anna kulla sifa nafaha Allah ta'ala an nafsihi fi kitabihi aw nafahu anhu rasuluhu fi sunnatihi fal'annahu jalla wa ala yattasifu bi kamali diddiha. Malamai sun ijma'i duk wata sifa da Allah ya kore ma kanshi a cikin littafin shi, ko manzonsa ya kore ma Allah wannan sifa a cikin sunnar shi, to sun kore ne dalilin Allah ya sifantu da sifa kammalalliya da ke kishiyarta. To da haka duk sifar da bata dace da Allah a jingina mai ba, to malaman duniya sun ittifaki cewa to zaka ga Allah ya sifantu da sifa ta kamala wadda kuma kishiyar wannan sifar ce. Wa ajma'u ala annal kalama fi sifat kal kalami fi ba'diha. Malaman duniya sun ijma'i cewa yin magana a cikin wata sifa guda daga cikin sifofin Allah, to duk ɗaya ne da yin magana a cikin sashenta. Idan za ka yi karambanin magana cikin siffar Allah gaba ɗaya, to duk ɗaya ne da ka yi karambanin yin magana a cikin sashen sifai. Idan kana so ka kore ma Allah wata sifa wadda nassi ya tabbatar, wato to ka sani wadda ka tabbatar ɗin da ita da waccan duka ɗaya ne. Waɗanda ka tabbatar, in haka kore guda to dole ka kore gaba ɗaya. In ka tabbatar da guda dole ka tabbatar da duka, domin wannan da ka tabbatar nassi ne ka bi wurin tabbatarwa, to wannan ma da ka kore ita ma nassi ne ya zo da ita. Abu na gaba, wato wa ajma'u ala anna kulla sifatin, na'am, ita ce muka karanto. Wa ajma'u ala anna al-kalama fi sifat kal kalami fi ba'diha. Wa ajma'u ala anna al-kalama fi sifat far'un anil kalami fi dhat. Malaman duniya sun ijma'i cewa yin magana wa cikin sifar Allah wato wani far'i ne na yin magana a cikin zatin Allah. Ma'ana, wani rehe ne na yin magana cikin zatin Allah. Ko da za ka yi maganganu game da wata sifa ta Allah, to ka sani fa kana magana ne da abin da ke da alaƙa da zatin Allah gaba ɗaya. Da haka ka shiga taitayinka. Malamai suka ce wa ajma'u ala annal iman bi uluwillahi ta'ala, wato wa sam'ihi wa basarihi wa wajhihi wa yadihi wa saqihi wa asabi'ihi wa ghairi dhalika min as-sifat Mal i'tiqadil jazim annaha ala ma yaliqu bihi jalla wa ala. Sun yi ijma'i akan dole ne ho mai imani da Allah ya ɗaukaka. Allah Maɗaukaki ne, ba nan yake, zatin shi ba nan yake ba tare da bayi. Kuma mai imani da Allah da ji na Allah, Allah mai ji ne, mai gani ne, yana da huska, yana da hannu, yana da ƙwabro, yana da yatsu, wato da wani duk waɗannan waɗanda ko aka samo su daga Alƙur'ani ƙarara, ko aka samo su daga hadisi ingantacce ƙarara, to wajibi ne mu yadda da waɗannan sifofi, amma tare da kuma imani mai ƙarfi cewa dukkanin sifofin waɗannan Allah ya sifanta da su, amma wato sifanta wadda ta dace da shi. Yana ji amma ba irin jin halittu ba, yana da huska amma wadda ta dace da shi ba irin ta halittu ba, yana da hannu amma ba irin hannun halittu ba, yana da ƙwabri amma ba irin ƙwabrin halittu ba, yana da yatsu amma ba irin yatsun halittu ba. To haka nan, haka nan. Na taɓa jin wani ɗan tatsine yana tambaya akan wai zatin abin nan, an ce Allah yana da ƙwabri. Da haka shi na mamaki don me za a ce Allah yana da ƙwabri. Wai ya aza hadisi ne, bai san ba ayan Alƙur'ani ce. To da haka idan Allah ya ce yana da ƙwabri, to ba ka da ikon ka ce ba haka ba ne, ka ƙaryata Alƙur'ani sai ka zama kafiri. Hakanan kuma da aka ce Allah yana da ƙwabri ko ka ce yana da ƙwabro, ba a ce ba irin na mutane ba, ba a ce irin na halittu ba. Shi yanzu wannan ɗan tatsinan shi yana da ƙwabro, amma wato giwa tana da ƙwabro, ƙwabron iri ɗaya ne. Yana da ƙwabro, zakara yana da ƙwabro. To don zakara yana da ƙwabro ba irin na mutane ba, sai a fasa cewa mutum yana da ƙwabro. To kamar yadda ya ce yana da ji, ka yarda yana ji shi Allah, ya ce yana gani, ka yarda yana da gani. To duk ɗaya ne idan ya ce yana da ƙwabro. Ba ka damar zaɓa wata sifa da ra'ayinka ka gazgata, ka ƙaryata wata sifa, ka mance da wannan da ka ga gazgata saboda aya ta ce akwai ta ne. Ita ma waccan da ka ƙaryata, ita ma aya ce ta ce akwai ta. Da haka sai dai ka ce dukkanin sifofin nan na Allah, wato sifofi ne da suka dace da shi, ba sifofi ne irin na halittu ba. Wa ajma'u, aqida ta 89, ala annahu istawa ala arshihi istiwa'un yaliqu bi jalalihi wa azmatihi. Malaman duniya sun yi ijma'i akan cewa Allah ya daidaita akan al'arshinsa da daidaito wanda ya daidaita da wato girman shi, daidaito wanda ya daidaita da shi Allah, ba irin daidaiton mutane ba. Da haka ka diba cikin tafsir na Bagawi, za ka ga cewa musulmin harko sun yi ijma'i akan cewa Allah ya daidaita akan al'arshi. Ijma'i ne, ba ka da izinin sabawa, kai ɗan bid'an ɗariƙa. Haka nan ka diba cikin tafsir Imam Qurtubi, za ka gani ijma'i ne na musulmin harko, ijma'i ne na wato malaman duniya cewa Allah ya daidaita akan al'arshi. To don haka ba ka da izinin sabawa, kai ɗan ɗariƙa mai aƙida hululiyya ko kuma aƙida ta wahdatul wujud. Haka nan wa ajma'u alal imani bil arshi wa bima warada fihi min sifat. Malaman duniya sun yi ijma'i akan cewa al'arshi gaskiya ne, kuma duk abubuwan da aka ruwaito game da sifofin al'arshi gaskiya ne. Da haka idan ka ƙaryata ka ce Allah baya da al'arshi, sai ka kafirta. Yana nan cikin Fiqhul Akbar na Imamu Abu Hanifa. Duk wanda ya ƙaryata abin nan al'arshi kafiri ne. Ya ce kuma duk wanda ya ƙaryata cewa sama yake kafiri ne. Wa ajma'u alal imani bil kursi. Kuma malaman duniya sun yi ijma'i cewa Allah yana da kursi. To haka nan ne ake musulunci.
Amma ba a bar wai musulunci ba, baya da tsari, baya da iyakoki, baya da doka, kawai wai wato sai mutum ya zaɓi abin da ya ga dama ya rusa abin da ya ga dama. A'a, musulunci yana da tsari. Duk abin da baya da tsari, baya da doka, rusasshe ne. Da haka nan kawai dole ka yarda Allah yana da al'arshi, yana da kursi, ba ka da ikon saɓawa. Wa ajma'u ala anna Allah ta'ala ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma sayakunu wa ma lam yakun, law kana kaifa kaifa sayakun, wa annahu alimun bil mawjudat wal ma'dumat, wa annahu la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama', wa anna ilmahu lam yasbiq bil jahli wa la yalhaquhu al jahl. Malaman duniya sun yi ijma'i akan cewa lalle Allah maɗaukakin sarki ya san abin da ya kasance baya, kuma yana ta sanin abin da zai kasance zuwa gaba, kuma ya san abin da wato bai kasance ba, kuma inda ma ya kasance da yaya zai kasance. Kuma Allah ya san abubuwan da ke samammu, ya san duk abubuwan da ke samamme, wanda aka taɓa samu da wanda ke nan same, kuma ya san abubuwan da babu, duk abubuwan da ba a taɓa samar da su ba, ita babu da kanta Allah ya santa. Kuma Allah ba abin da ke ɓoyuwa gare shi a cikin sammai da ƙasai, kuma cewa ilimin Allah, jahilci bai taɓa rigaya ilimin Allah ba, Allah bai taɓa zama jahili ba daga baya zama mai ilimi, kuma har abada jahilci ba zai riski ilimin Allah ba. Wannan ijma'in malamai ne, idan ka ƙaryata kalma guda sai ka kafirta. Wa jama'u ala anna Allah ta'ala ma'a khalqihi ma'iyyatin amma wa khassa ala ma yaliqu bi jalalihi wa azmatihi. Malaman duniya sun yi ijma'i cewa Allah yana tare da halittar shi, wato tarin ta gaba ɗaya da keɓantacciya. Misali, Allah ce, "Inna Allaha ma'as sabirina." Kaga ya keɓanci masu haƙuri, ya ce yana tare da su. To amma wace irin wato ma'iyya ce? Yana tare da su da ƙaunar shi, da taimakon shi, da agajin shi, da kiyayewar shi. To yana tare da halittun shi halitta ta gaba, yana tare da halittun shi wato tare ta gaba ɗaya, da kimana dukkanin halittun shi, ilimin shi na tare da su, sanin shi na tare da su, ganin shi na tare da su. To haka nan kuma akwai yana tare da su ke wato tare ta keɓantacciya. Allah subhanahu wata'ala wato abin nan, wa huwa ma'akum aina ma kuntum bi ilmihi wa sam'ihi wa basarihi. Allah yana tare da ku duk inda muka kasance da jin shi da ganin shi da ilimin shi. Kuma wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. To don haka Allah ya yi kusa da kowane bawa hiye da jijiyar lakka wuyan shi, ta hanyar yana kusa da shi da ilimin shi da ganin shi da sanin shi da jin shi. Amma ba a ce ba zatin Allah na nan tare da kowa, yana nan ƙasa tare da kowa. A'a, ita ƙasa ba ta ɗaukar zatin Allah, shine jahilai ba su sani ba. Da haka sammai da ƙasai, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Kursiyin Allah ya yalwaci sammai da ƙasai, kuma dukkaninsu in ka haɗe su sammai da ƙasai ɗin, kursiyo ya hi su girma, shi kuma kursiyo al'arshi ya hi shi girma. To sai Allah ya daidaita akan al'arshi. Amma ita duniya, yadda ka san wasu 'yan ƙanƙanan ababe, kaman ka ce wasu 'yan halittu, Allah kaɗai ya san yanda duniyar da mu da ke ciki muke yi, wato a wajen girman zatin Allah, bale a ce ko mun ɓoyu ko mun zama nesa ko kuma Allah bai ganin mu ko bai san mu ba. Amma kuma ba kai ikon ka ce zatin shi na nan tare da kai da inda ka wai kana tare da Allah, kamar yadda jahilai waɗanda ba san Allah ba ke hidi. Da haka suna idan ka ce haka kenan, wato in ka ce shina ko ina, Cewa Allah yana ko'ina, to ko'ina fa da babban wuri da ɗan ƙarami duk ko'ina ne. Aljihunka ma wuri ne, hularka wuri ce, takalminka wuri ne, cikin cikinka wuri ne, gidan karuwai wuri ne, cikin masai wuri ne. To kaga in ka ce yana ko'ina sai ka zama kafiri. Da haka dole Allah ya daidaita akan al'arshin shi, ya ɗaukaka. Wato Allah ba abin wasa ba ne bale ka ce yana ko'ina. Sai aƙida ka ta game da ta Kiristoci da suka ce ya yi zama cikin cikin Maryam. Da haka babban bala'i ne wannan. To da haka shi sa aka ce ma'iyatan ama wa khaswa. Abu na gaba, yan uwa masu albarka, wa ajma'u ala anna Allah ta'ala mawsufun bil kaf ala ma yaliqu bih. Allah ya sifantu da tahin hannu, da tahi, amma tahin irin wanda ya dace da shi, ba irin tahin mutane ba, ba tafi irin na mutane ba. Wa ajma'u ala, wato abin nan, wa ajma'u ala anna Allah ta'ala mawsufun bil aini ala ma yaliqu bih. Malaman duniya sun ijma'i cewa Allah ya sifantu da ido gwalgwadon, wato amma irin idanun da suka dace da shi, ba irin idanun mutane ba. Yana da idanu da yake gani da su shi Allah. Shi ya faɗa cikin Alkur'ani. Da haka malaman duniya sun yi ijma'i Allah ba makaho ba ne, yana gani. To abubuwan nan da yake gani da su, su ne idanun shi, amma ba irin idanun mutane ba ne. A'a, amma kuma dan mutane na da ido, Allah yana da idanu, bai hana a ce Allah yana da idanu, sai dai ba irin na mutane ba ne. Kamar yadda mu ma muna da ido, zomo yana da ido, amma ba zai hana a ce muna da idanu ba, duk da idanunmu da idanun zakara ba ɗaya ba ne. To haka nan ne, da haka sun yi ijima'i cewa Allah yana da idanu, amma idanun waɗanda suka dace da shi, ba irin idanun halittu ba. Wa jama'u ala anna Allah mawsufun bil mahabba wal ghadab wal rahma wal rida wal maqat wal kurh, fa kullu dhalika ala ma yaliqu bihi azza wa jal. Malaman duniya sun yi ijma'i cewa Allah ya sifantu da ƙauna, Allah yana ƙauna, wal bugudu, kuma Allah yana ƙyama, wato wal rahama, Allah yana da tausayi, wato wal rida, Allah yana yarda, wal maqat, Allah subhanahu wata'ala wato yana ƙyacewa da mutum ya ɗauki niyya zai azabtar da shi, Allah ka tsare mu. Wal kurhu, Allah yana ƙyama. Dukkanin waɗannan ba irin na mutane ba, ba irin na halittu ba, a'a, waɗanda suka dace da zatin Allah subhanahu wata'ala. Abu na gaba, wa jama'u ala anna Allah ta'ala ya takallamu bima sha'a kaifa sha mata sha'a, wa anna kalamahu bi harfin wa sautin yusmi'ahu man yasha. Malaman duniya sun ijma'i cewa Allah subhanahu wata'ala yana magana, kuma yana magana da abin da ya ga dama, yanda ya ga dama, lokacin da ya ga dama, kuma magana shi da harafi da sauti, yana je da wanda ya ga dama ita. Wannan ijma'i ne na malamai, idan ka karyata sai ka zama arne. Wa jama'u ala anna alqur'ana kalam Allah ta'ala munazzalun ghayr makhluqin minhu bada'a wa ilayhi ya'ud. Malaman duniya sun ijma'i cewa Alqur'ani magana Allah ce da aka sabkar da ita daga wajen Allah, ba abin halitta ba ce. A'a, Allah mausufin bil kalam, Allah ya sifantu da magana. Kenan magana shi sifa ce, ba kurma ba ne shi. Kurma shi sifantu da rashin magana. To don haka nan magana shi daga wajen shi ta hito, kuma wajen shi za ta komawa. Da haka magana sifa Allah ce, Alkur'ani kuma magana Allah ne. Sifa Allah kuma ba abin halitta ba ne. Idan ka ce abin halitta ne sai ka kafirta. Wa jama'u ala anna man qala bi annahu makhluqun faqad kafara. Haka sun ijma'i cewa wanda ya ce Alkur'ani halitta ne ya zama kafiri.
To wannan kenan, insha Allah za mu ci gaba daga inda muka kwana. Kenan yanzu mun kwana sifa ta 101 cikin wato tashniful isma bi ba'd masail al-ijma. Can cikin wato abin nan littafin Ibn Hazm mun karanto aƙidu guda 25. Yanzu idan ka haɗa kenan yanzu mun samu aƙida 124 waɗanda kuma mafi yawansu 'yan tatsi ne sun saba musu. Ijma'in malamai ne na duniya 124 yanzu, wanda mafi yawansu 'yan tatsi ne sun saba ma ijma'in malamai. Za mu ci gaba da karanto su da yarda Allah, sai mun karanto abin nan aƙidu abin nan kusan 200 insha Allahu, waɗanda mafi yawansu ‘yan tatsi ne sun saba musu. Daga nan sai mu dakata mu karanto aƙidun ‘yan tatsi ne guda 70 ko guda 100. Za ku sha mamakin inda ‘yan tatsi ne suka kai, wai kuma har yanzu ba su halka ba, suna nan suna tsammanin daidai suke, wai suna nan suna ci gaba da jayayya har ma suna ganin bisa gaskiya suke. Wato idan muka ƙare su aƙidun 70 ko 100, to sannan za mu kutsa a cikin maganganun manyan 'yan tatsi ne na yanzu. Za mu ɗaɗɗauko wasu da dama daga cikin sha Allahu mu yi raddi a kansu ta yadda za ku gane tabbas 'yan tatsi ne ɓatattu ne, jahilai ne, sun yi ma Alƙur'ani ƙarya.